To, ita wannan ma'aikata tana aiki da zahiri ne. Saboda shi social media da kake abukan shi wani guri ne wanda duk mutum ya ga dama zai iya jewa ya faɗi ra'ayin shi cewa ga abin da yake so ga shi. Wani ma ba gaskiya ba ne ba, wani kuma bai ma fahimce shi ba. Na sha samun irin wannan, sai mutane sun zo da an musu bayani su to ai su kaza kaza. Kuma muna bayani bakin gwargwado, muna da gidan rediyo kamar yanzu gashi nan muna wannan ita mu ga mutane. Wato abinda al'umma ke ba a gane ba shine ita doka dama wanda ke binta mai tarbiyyar binta to ba ta zama mai wahala gare shi. Wanda ke bai tarbiyyar binta, duk yadda zai yi zagon ƙasa domin ya lalata ta sai ya yi. Amma mutanen nan, yaran da suka zo sun rage wannan matsala ta rashin tsaro da kashi 70 Duniya ta shaida wannan, duniya ta shaida wannan.
cikin 100.
To dama kuma kullum kana ɗora abu a sikeli.
Nasarar shi.
Wa yake gaya abin alheri, wa ke bai gaya abin alheri? Wanda yake gaya abin alheri in ya rinjayi wanda bai gaya abin alheri, wanda ke bai, to sai ka ɗauki mai abin alherin ku ka ci gaba da aiki. Waɗanda ke yaban wannan abin su ne kashi 99, wanda ke waɗannan ƙananan maganganu su ne kashi 1. To kaga mu za mu da kashi 99 saboda ana kiran mu, ana mana addu'a, ana zuwa ana mana addu'a, yaran nan ana masu addu'a. Kuma duk wani wanda Allah ya kaddara rayuwar shi ya rasa rayuwar ta hanya, za ka ga iyayen sun shigo sun bugo suna cewa sun tabbatar da ɗanɗan su ya sha. Bari ma in baka misali abin da ya faru kwana-kwanan na a Faskari. Akwai yaron mu da ya tafi a kwarar kwana, Allah ya sa rayuwar shi ta zo ƙarshe, ɓarayin suka kashe shi. Sai da muka yi sati 5 muna neman gawar shi, amma cikin wani ikon Allah da muka gano gawar shi, ko ƙwarzane ba ta yi ba, yadda ka san yana raye haka yake.
Sati 5.
Wannan shi zai nuna maka shahada ce. Sai dai gurin da aka halbe shi da bindiga ɗin kawai. Sati 5 a daji, kare bai zo ci shi ba, wani namun daji bai zo ci shi ba, lafiya lau jikin shi. Kuma akwai kwamanda ɗin Sanusi Hassan na Kankara, shi ma ya rasa rayuwar shi ta wannan hanya wajen kare al'umma. Radda jana'izar shi, ka je cikin Kankara ka tambaya, ba a taɓa samun wani ikon Allah ba da ya nuna kamar yadda aka yi, saboda matan cikin gida biyu suke zuwa makabarta, hatta dabbobi biyu suke, sai da aka je aka jana'izar su. To duk wanda abin mutane sun sa kansu rayuwarsu, suna taimaka ma al'umma, suna kare rayuwar al'umma, suna rasa rayukansu, ba su bacci, suna taimako. Za mu zo abinda kuma ni har yau ofis ɗina ba wani takamaiman koke ko wani shaida mai ƙarfi akan wannan aikin da suke, kuma al'umma suna jin daɗi, suna godiya. Sai mu ci gaba da ɗaukar wani layin da shi ba shi bane ba. Mu ba za mu yi wannan ba.
Yadda ake samu.